Cece-kuce a kan tashar nan ta Arewa 24. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Hankali ya tashi kan zargin nuna son kai ga tashar talabijin ta Arewa 24 marar lasisi. An buƙaci Shugaba Tinubu ya sa baki. Gamayyar masu ruwa da tsaki na kafafen yaɗa labarai na arewacin Najeriya sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana a kan ayyukan da wata tashar watsa labarai mallakar ƙasar waje Arewa 24 ta yi ba tare da izini ba, da ake zargin da lalata gidajen talabijin masu zaman kansu na arewacin Najeriya. Ƙungiyar mai suna Coalition the Northern Nigerian People United to Save the Region (NPUSR) ta tayar da arada kan abin da ta bayyana a matsayin raguwar tsarin mulki ta hanyar ƙyale gidan talabijin na Arewa 24 mallakar ƙasashen waje wanda ba shi da lasisi ya yi aiki cikin 'yanci yayin da 'yan asali na gida masu zaman kansu ke kokawa a ƙarƙashin tsauraran dokokin gwamnati. Ƙungiyar, a cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun Abdulhamid Sani Fagge a madadinta, ta nuna matuƙar damuwarta yadda uwar ƙungiyar ta Arewa 24 ta haɗa kai da babban daraktan Hukumar Yaɗa Labarai ta Ƙasa wato NBC, wanda take zargin shi da haɗa kai da shi domin yin abubuwa ba bisa ƙa'ida ba. Ya ƙara da cewa Arewa 24 tana gudanar da ayyuka ne ba tare da samun lasisi da ya kamata daga hukumar NBC ba da Hukumar Tallace-tallace ta Najeriya wato ARCON ba. A cewarsa, duk bayan ƙorafe-ƙorafen a kan Arewa 24 ɗin Najeriya ke yi game da mummunan tasirin tashar a kan al'adun gida da yara, hukumomin gudanarwa, ciki har da Hukumar Kula da Kasuwanci da Kare Kayayyakin Kayayyaki wato FCCPC, sun yi watsi da damuwar. Haɗin gwiwar ya yi tambayar dalilin da ya sa hukumomin gudanarwa ke wa kamfanin waje damar yin aiki ba tare da bin dokokin watsa labaran cikin gida ba, gami da manufofin abun ciki na cikin gida da kuma kwashe kimanin kaso 85, kaso 95 na kuɗaɗen shiga na tallace-tallace da ake nufi da masu watsa labaran shirye-shiryen 'yan asalin ƙasa, yayin da ake buƙatar masu watsa labaran shirye-shiryen na 'yan ƙasar don biyan tsauraran sharuɗɗan lasisin. Hukumar ta NPUS ta bayyana yanayin kafafen yaɗa labaran na arewacin Najeriya a matsayin mai cike da nakiyoyi, inda ta yi nuni da rugujewar kayayyakin watsa labarai na 'yan asalin ƙasar Najeriya saboda rashin adalci. In ba ku manta ba, Najeriya malamai ma sun ci gaba da cece-kuce a kan wannan tasha, yayin da hukumar ta NBC ta bayar da damar martani a hukumance kan zargin masu ruwa da tsaki na jiran martani da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi garambawul na tsarin dokar, saboda mulkin dimokuraɗiyya ake.